Kamar yadda kuka sani, abubuwan da suke faruwa, maganar zuwan gwamna majalisa ko zuwan gwamna kwamiti na bincike wadda kwamiti wadda majalisa ta kafa. A iya fahimta ta, na san ba ni ne ya kamata ne magana da yawun majalisar jihar Kano ba, domin ni ba ɗan majalisar jihar Kano ba ne. Amma daga abin da nake zato, abubuwan da suke tafiya yanzu akan fayafayen yaɗa labarai, walau social media da kuma gidajen rediyo da talabijin, na an gayyaci gwamna ya zo da kansa kwamitin bincike na majalisa, ina da kyakkyawan zaton kamar a wato kuskure ne daga ɓangaren waɗanda suke yayata labaran. Daga abin da na sani, majalisar jihar Kano tana ɗauke da gogaggun 'yan majalisa wadda suka san harkoki da ƙa'idoji na aikin majalisa, musamman shugabanta wanda ya majalisa wajen karo 5 a wannan zauren. Na sani ya san ƙa'idoji da ake da su na maganar aiki idan irin wannan aikin ya taso. Misali yanzu kamar daga matakin tarayya, inda ni nake dan majalisar tarayya a majalisar ƙasa, a tsarin mulkin Najeriya ya ba mu damar mu ne masu sa ido akan hidimomi na gwamnatin tarayya. Muna iya sa ido akan hidimomin da mai girma shugaban ƙasa zai yi. Amma maganar shine, a koda yaushe akwai ka'idar yadda za ka yi wannan aikin. Idan majalisar ƙasa tana da buƙatar ganin shugaban Najeriya ya zo gabanta, to ba za ta iya yin wannan aikin ta hannun ƙaramin kwamiti da ta kafa don aiki ba. Dole sai dai majalisar dattijai da majalisar wakilai su haɗu haɗin gwiwa su yi ƙudiri, zartaccen ƙudiri da suka yarda cewa da yawun majalisa ɗin a matsayinta na institution tana gayyatar mai girma shugaban ƙasa ya zo gabanta ya gabatar da wani bayani da ake ganin zai taimaka wa bincike na kwamiti ko zai taimaka wa al'umma. Amma baya yiwuwa ƙaramin kwamiti da majalisa ta kafa, musamman kwamiti irin wannan na majalisar dokoki da aka fa a jihar Kano, wanda yana da nasaba da bincike na mummunan laifi. Kuma gwamna a ko'ina ba na Kano ba, dukkanin ku shaida ne cewar ya samu kariya daga dukkan wani bincike akan bakin laifi daga tsarin mulkin Najeriya. Dukkan mutumin da yake kan kujerar gwamna ya samu wannan kariyar. Shi ma gwamna Abdullahi Umar Ganduje yana da wannan kariyar, kuma ba zai a fiyarin ko ya bayyana kansa a gaban kotu don wani bincike irin wannan ba. Idan akwai kwamiti na bincike na majalisa, shi ma a tsarin ka'idar aiki karamar kotu ce. So idan gwamna ya je nan, tamkar ya yi wa kansa tsaraici na gatan da tsarin mulkin Najeriya ya bashi. So ina so in tabbatar muku, majalisar dokoki ta jihar Kano zai wahala a ce ita ce take gayyatar gwamna ta hannun kwamiti ya je gabanta don ya bayani akan irin waɗannan maganganu da ake na maganar gwamna, mai girma gwamnan jihar Kano. Abin da nake so in ce a nan shine, na duba ita kanta takardar, na ganta, kuma na lura shi kansa wannan kwamitin bai yi wannan kuskuren ba, domin ya ba wa gwamna dama ko ya yi bayani a rubuce ko ya tura wani wakilinsa wadda zai wa kwamitin bayani akan abin da suke so su ji a kansa. Amma maganar da ya je gaban kwamiti ya tsaya a matsayinsa na gwamnan Kano, kuma kwamitin da yake da suna kwamitin bincike na laifin da yake bakin laifi ne, wannan kuskure ne. Kuma ba na tsammanin majalisar dokoki jihar Kano za ta bari a yi wannan kuskuren ƙarƙashin shugabancin shugaban majalisar da na san gogagge ne, ya kuma san kan aiki na ƙa'ida. Ina so jama'a su gane cewar babban abun dubawa a cikin wannan al'amarin gaba ɗaya magana ce ta constitutionality, ma'ana dokoki na ƙasa. Mai doka ta ce, mai doka ta hana, mai doka ta sa. Kuma ina so in tabbatar muku, mai girma gwamnan jihar Kano, a sanin da ne masa matsayinsa na mutum mai mutunta doka da oda, zai so a ƙashin kansa ya gabatar da kansa ma ya bayani irin wannan, ba din tsarin mulki ya haramta masa ya gabata gaban kotu ko wani kwamiti da yake kama da aiki irin na kotu ba.